Kes ya zo gabana, yaro ya zo gabana yake gaya min cewa mata fa ta bugo masa waya yau da daddare za ta zuba wa mijinta shinkafar bera. Ya ce ya mutu gobe in ta gama ta kaba za ta aure shi, saboda ga wanda take so ga wanda aka bata. Wai ya zo yana neman addu'a kar ta yi. Na ce ai wannan ba magana ka zo a yi mata addu'a ba ne ba, magana ake aiki za ka yi.
Ai sauri kenan.
Ai sauri, tunda bata zuba ba, kai ta ce ta gaya ma za ta so, to shekara 50 za ka yi a gidan yari. Ba magana wannan auren dan ku kuka kashe mijin. Ya ce Allah ma, na ce magana kenan, ni ma da ka zo ni ma na fatawa ka jefa mu, ka goga mu bala'i, kan ka ce kwabo hula ta jiki da gudu. Wala malam ban yi da ba wajen ba sai da ya kira matarsa a gabana, na ce duk zagin da ka iya yi mata. To kaga irin wannan ƙiyayya, auren dole shi yake kawo haka. Akwai wadda ta bugo mana waya, sun shekara wajen 10 da mijin, ba ta son shi aka aure ta, kullum addu'a take mai in ya fita ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai matar da ita ta zuba wa mijinta ƙwayar bacci ya tuƙi ya je hatsari ya mutu saboda ba ta son.
Subhanallah.
Nawa ne suke kashe matansu da shinkafar ɓera? Ya mutu har abada su yi ta kuka ba a san su suka kashe shi ba.
Wato matan su zuba wa
Matan ne suke kashe mazajen.